على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمن لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da barkan mu da sake saduwa a wannan safiya da albarka, safiyar Lahadi. Nawa ga wata ne? Watan tara? Yau 7 ga watan tara, 2025. Daidai da na da Rabiul Awwal? 13 ko 14? 14 ga watan Rabiul Awwal, miladiya, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447. Ci gaba da karatun littafin Imam Malik Muwatta a cikin Kitabul Aqdiyati, Babul Qada'i fil Miyah. Wato Imam Malik ya sanya wa sunan littafin littafin hukunce-hukunce, hukuncin abu kaza, hukuncin abu kaza. To yanzu mun zo kan gabar hukuncin masu noma, noman da yake da alaƙa da shayarwa, ban ruwa, ko noman rani, ko ma da damuna, in ya zama dai ruwan sa shi ake yi, to menene hukuncin ruwan da kuma mutane da suke mu'amalantar ruwan, ta yaya za su mu'amalanci ruwan? Wannan shine abin da babin ne yake karantar da mu. Babul qada'i fil miyahi. Haddathani Yahya an Malikin an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm annahu balaghahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi sayli mahzur. Wato sayl mahzur da muzainib magudanan ruwa ne guda biyu wanda suke gudana a Madina, Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya ce a bar su har sai ruwansu ya kai wanda yake kan sama. Don daga gona akwai sama, akwai sama, akwai ƙasa, akwai tudu, akwai gangare. To wanda yake kan tudu shi ya fi buƙatar ruwa akan wanda yake gangare. To wanda kuma bakin ruwan yana tudu, to ya tare sai ya tara ruwan, bayan ya shayar da lambunsa, sai ya kai ga zai zo idon sawu, zai zo ka'abai. In ya zo idon, ya nuna gonar ta ƙoshi, ko da ya fasa kuma ko ya buɗe bututun zuwa wata gona, nasan ba zai wahala ba. To mai shi abin da zai yi, zai bari ya ba nasa ruwa ya sha ya ƙoshi, sannan kuma ya ajiye reserve a cikin dumba tasa ko makamancin wannan, daga baya sai ya sake ma ‘yan uwansa kuma. Summa yursilu ala, sannan sai ya sake na sama, alal asfali, ya taho wa na ƙasa. Wannan shine hukuncin da manzo Allah sa kaga har nan ma manzo Allah bai bari ba, sanda shari'a ta yi magana akan hukuncin nan. حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع فضل الماء ليبنى به الكلأ. Ba a hana ruwa in ka yi amfani da shi ya rage ruwa, in aka yi amfani da shi ya rage, to ba a hana guntun. Domin an hana, zai hana, zai zama sababin kuma ciyawa ba za ta fita ba. In ba a bar shi ya fantsama cikin daji ba, ina za a samu ciyawa? Da kuma muna ganin ita ciyawa kawai abu haka kawai sakaka ne. Lakin ciyawa akwai rayuwa take alaƙa da ita mai ƙarfin gaske. Mafi yawa manzo Allah in ya zai addu'a na neman ban ruwa, addu'an shayarwa, yana cewa Allah ka ba mu ruwa da zai tsirar da ciyayi. Ciyawa, in ba a yi ciyawa ba, ina dabbobi za su ci? Idan dabbobi ba su ci ba, ina za a samu nono? Ina za a samu nama?
Wayannan ababe dai guda biyu suna da alaƙa da rayuwar ɗan adam, nono da nama, wanda duk ba shi da shi sai ya sha wahala sannan ya samu, zai akwai buƙatuwa zuwa gare shi. Naman miya, dabba na yankan suna, dabban layya, dabban sadaka, dabban biyan buƙata. To wannan dabbar in ba ciyawa ta rayu? Ina za a samu nono? A yi kamfanoni na yogurt, a samu nono a sha, wanda rayuwa ce take alaƙa da wannan. Sai manzo Allah ya ce kada mutum ya hana ruwa gudu, alabashi kuma ya zama ya hana tsirar da ciyawa kuma. Kaga in ya hana ruwa, to illa biyu za a samu. Na farko, ba za a samu ruwan ya wadata ciyawa ta fita ba. In ciyawa ba ta fita ba kuma za a rasa ne nono da nama. Saboda wanda Allah ya bashi arzikin dabba, to yana da arziki na asali. Kiwo da noma su ne asalin tushen rayuwa gaba ɗaya a ko'ina. Kuma wanda suka gane, kamar misali ƙasashen Italiya da suka gane harkar kiwo, kana tsammani yanzu Italiya ba su fi Fulani kiwo ba, kiwon dabbobi? Kamfanoni masu girman gaske wanda suke intaji, ya za mu ce intaji, fitar da abubuwa na kuɗi daga abin da ya shafi madara nan, biliyoyin kuɗi suke yi. Mu ne nan da muka sake abun, sai zama muna fara kokowa tsakanin burtali da kuma su sun ware wa abun gonaki. Don akwai wani mutumin Kamaru da ya zo ya zauna nan a gonan Nyakon nan, asalinsa ma'aikacin a Italiya yake aiki, ɗan Kamaru ne, Bafulatani ne. Irin maƙudan kuɗin da suke biyan sa a wancan lokacin saboda kulawa da dabbobi, saboda yadda za a samu nono, lita dubu nawa suke fitar, miliyon nawa, yadda ake fitar gangan man fetur, haka ake fitar litocin nono. Ka duba Saudiya dai, ba yanzu babu, ba kiwon shanu a Saudiya, amma duk shagon da ka je sai ka samu madara. Kai, har Kano na aka kawo shi yanzu. Na daga Saudiya aka kawo shi Kano. Ba sa kiwo, kawo musu ake yi. Halib, akwai halib da suke musamman 'yan kasuwan Kano ɗibansa suke daga can suna kawo shi. Duk wani shago da ya isa ko ta plaza, isasshiyar plaza a Kano, in ka je kana son halib na Saudiya za ka samu. Daga ina? Saudi aka kawo musu, aka ɗiba aka kawo Najeriya. To kan mu ne kawai nan muka gani abun kamar abun da ya shafi Fulanin daji. La la la, arziki ne. Za a kawo shi kwantenoni, za a kawo su a Jidda, a sauke su, su wadata har a fitar da shi wata ƙasa. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Allah ya ce mu muka ba ku wannan garin ga amincin zaman lafiya, ba a fargaban yaƙi, sannan kuma duk wani abu za a kawo. Yujba ilaihi ko tujba ilaihi thamaratu kulli shay. Allah ya ce kowane abu sai an kawo shi nan. Gashi ana kawo, mun gani da idonmu. Su sahabbai ma ba su gani ba. Ina suka ga an ɗauko nono daga China ko daga Italiya an kawo shi Makka da Madina? Amma mu ba mu ɗauki abun da muhimmanci ba, ba mu ɗauki kiwo wani abu aiki ne koma baya. Shi yasa kowane abun mu sai ya zama shi baya kawai muke. Lalacewa. Harkar noma, ba sa, gwamnati, kamfanoni ba sa yin noma. Yanzu Allah ku duba kamfanonin da suke yin abin nan, abincin kajin nan. Masarar mutane suke saya su. Ba dajin Allah ne? Ba su da taraktocin da za su musu kaftu? Ba su da masu shuka ne? Ba za su yi har su wadaci dabbobi ya zama kamfanin ya haɓaka, amma ba dai kayan mu ba. Sai dai a zo a laguce na wanda suka noma, daga nan kuma koma a tsadan abinci. Ko a fitar da kuɗi maƙudai a ce to an rage subsidy akan kawo wa kaji abinci. Wannan wani irin lalacewa ne. حدثني عن مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن رسول الله قال: لا يمنع نقر بئر، نضع بئر. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba hana bubbugar ruwa na rijiya. Yanzu misali ka toni rijiya, ba akwai idon ruwa da ke bubbugowa ba? Ka yi buƙata ka gama, to ba za ka hana wani ba, domin bashi amfani ne gare shi.
Kai kuma bayarwan ba zai cuce ka ba. Ko akwai abin da zai cuce ka? Kai ka fitar da shi ruwan? Iyaka wannan gyaran da ka yi nan ne. To ba shi ya yi amfani da shi, yadda ka yi amfani da shi ya ishe ka, kai ma na san sai ya wadata. Ya ce ba a hanawa, don mun ya zo ya ce ma wane dala kaɗan bani pipe na ruwa ko tiyo, ko ya tona borehole a gida, gani yake alfarma ake mana ma. Yanzu wanda ya tona borehole ya ba mutane yana gani yana mutane alfarma. Alhali albarkar ruwa a wajen bayarwa yake. Duk mutumin da ya tona borehole amma baya ba mutane su amfana da shi, to borehole ɗin a kwana a tashi lalacewa zai yi. Ruwan lalacewa zai yi domin ɗibansa shine alkhairinsa. Ana ɗibansa yana ƙara yin kyau ne. Kar ka zaci hanawan shine, amma gashi saboda sai an gwada mutane. Kwanan nan rijiya ma na tura a ɗebo min ruwa su aka fatattake rijiya. Ina maganar la yumna'u naqbi. Su ina ruwansu da la yumna'u naqbi? Na kai ka san shi. Kuma kai ne baka da borehole. Allah ka mana gafara. Kowane abu gyara yake buƙata. To manzo Allah ya tattauna wannan magana ita ma. Imam Malik ya samo isnadai ya kawo akan maganan. To wani hadisin farko da muka karanta na Sailu Mahzur da Muzainab ko Muzainibi, Bazzar ya ce shi bai ga wannan hadisin da isnadinsa ba. Aka tambaye shi, shi bai haddace wani abu da wannan lafazin daga wannan hadisi. Ya ce ga hadisi a cikin Abu Dawud, ga hadisi cikin Daraqutni, ga hadisi a cikin Gara'ib na Daraqutni. Hakim ya ruwaice shi ya inganta shi, da Daraqutni duka suka ce ingantattu ne. Abu Dawud, Ibn Majah a cikin hadisin Amr dan Shu'aibu, isnadi ne kyakkyawa a gun Ibn Majah da Abu Dawud, ta kan hadisin Salabatu dan Abi Malik al-Qurazi, Baihaqi ya kawo shi, shi kuma mursali daga wajen Salaba da ɗabaka ta farko da tabi'an Madina. Baji ya ce, to kun ji dai mun samu, Bazzar ya ce shi bai haddace wani abu iri wannan lafazin tabbas daga Annabi. Ibn Abdul Barr ya ce wannan gazawa ce, gazawa ma ko ta isa. Abun da ya zama na akwai shi a Daraqutni, akwai shi a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, akwai shi a Sunan Abi Dawud, akwai shi a Ibn Majah, akwai shi a cikin Shu'abul Iman na Baihaqi. Amma Imam Bazzaru kace baka san shi wato ba bai ɓuya da Bazzaru ba zai iya sanin hadisin nan. Don wayannan duk sun gabashe shi. Me hana ya dubi littattafan su wai? Ko mu gane ba ne? Akwai wani hadisi da suka ce Maliku kadai yake bantu da shi. Sai suka ce to madalla da wannan irin keɓantuwa. Keɓantuwa da hadisin nan da Maliku da ya keɓanta da shi. Wato in an ce ya keɓanta da shi, shi kadai kenan ya ruwaito shi. Sai Ibn Abdul Barr ce to madalla da irin wannan keɓantuwar da Maliku ya yi da shi. Hadisin da yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, kai uwa uba ma Alqur'ani ma akwai shi. Ayan Alqur'ani kaf ta zo ta fassara shi, ce kaddara da ba wanda ya ruwaita sai Qur'ani, sai Maliku ai ya wadata. To Ibn Abdul Barr yana ƙoƙarin difa'i akan littafin Muwatta na Imam Malik. Sauran kuma ina ga ba sa bincike da suke yin magana. Ko kuma suna ganin kamar Malik din karamar shi ma ce. Ko sai su faɗa abun kuma sai ya zo ya kwanta kansu. Da ya wuya a samu galaba kan shi. Imam Malik yana da wahalan gaske. Kuma shi baya tauna ta kowa. In yi magana kawai shiru abun da yake. Ai ta surutu daga baya wasu kore, wasu masu tabbatarwa har suna neman duka masu korewa. Kuma mai abun faɗa baya faɗa aka ce. Kawai magana baya yi. Bai san ma sun yi magana ba. Babul qada'i fil mirfaq. Wannan kuma abun da ya shafi amfani. Duk abun da yake wato wa hayyi lakum min amrikum mirfaqa a cikin Suratul Kahfi. Tanadin abun aiki. Kowane wuri yana buƙatan kayan aiki. Yanzu kishin kayan aiki nawa ake buƙatan sa? Da yawa. To irin kayan kishin, irin kayan wato irin diga, irin su matoni, irin su magirbi, irin su adda, irin su takobi, su ake ce musu marafiq.
Irin su kayan kicin kuma, kayan gida, a gida a samu shebur, a samu ƴar ƙaramar fatanya. Ai kaga idan ruwa ya ɗan toshe za a zo a buɗe. To wannan shi aka ce musu almarafiq. To hukuncin manzon Allah sanda ya magana kan wayannan abubuwan bayan da su bai bar mu haka ba. Kai ƙarshe fa har kakin ka yadda zaka yi da shi sanda manzon Allah ya magana kai. Kai ba maganan kaki ba, in ka je bayan gida ka gama tsuguno, to manzon Allah sanda ya bayani ya zaka yi. Ba haka kawai muke ba, addini bai bar mu haka ba. To shi yasa ba a yadda mana mu yi wani abu ba sai abun da ya koya mana, don ba abun da ya bari. حدثنا يحيى عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أن رسول الله قال: لا ضرر ولا ضرار. ضرر da dirara, wannan kalmar kowa ma yadda ce ta. La darara wala dirara. A risala farkon littafin fiqh kenan da aka fara kalmar la darara, hadisin annabi ne. Kuma hadisin nan ka'ida ce, gama garin ka'ida wanda rayuwa gaba ɗaya ke shimfiɗa kanta. Kada ka cuta, kar ka yadda a cuci wani, kar ka yadda a cuce ka. Kada ka yi cutan kai, kar ka yadda kuma a cuci wani, kana gani kana da ikon dafawa. Sannan kai ɗin ma kar ka yadda a cuce ka. Wato ba a cikin imanin mutum da wara'u da gudun duniya da tsantsanin ya bari ana cutar da shi. Domin me? Mai cutarwa yana cutuwa. Ko ba gane ba? In ka bari aka yi wani ya cuce ka, kana kallo ya cuce ka, to ka cuce shi. Domin kana da ikon mai unsur akaka zaliman aw mazluman. Suka ce mun san yadda za mu yi mu dafa wa mutum in ana zaluntansa, amma in shi yake ya ce to ka kama hannun shi ka hana shi, ka taimaka masa. To belantana wani ma in yana yi wa wani cutarwa, an kirawo ka zuwa ka hane shi zuwa ga abin da yake yi, belantana kuma ka ga kai ana maka baka yi magana ba. Lafazin darara suna ne, lafazin dirara fi'ili ne. Ku fasara shi a Hausa ku ji. Ba cuta, cuta ba suna ba ne? Cutarwa, me cutarwa? Ba wani ne yake wa wani ba? Ba shi ne aiki ba? To kada ka yadda a cuce ka, wato kar a yi aiki kanka, kada kai kuma ka cuta. Duk biyu. Allah ne fara, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Hadisul qudusi. Sai ga wannan kuma la darara wala dirara. To zai zo kawo me yasa aka kawo maganar marafiq da kuma la darara wala dirara. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله قال: لا يمنع أحدكم جاره خشبة يغرزها في جداره. An zo gun, an zo inda aka yi buka mahallin shahid na kayan aiki ne ya zo. Kada ɗayanku ya hana makwabcinsa kafa wato matokara ake ce masa tsarnu. To a gini fa ana sa tsarnu a gini ne? Fila. To a asalinsa ba idan gini mutum zai faɗi ba ana zuwa a tokashe shi, a tokare shi ba? To wayannan abun tokarewan, amma ba yadda zai yi sai ta gidanka. To kar ka ce ai nan ba filinka ba ne, sai dai ka sai, wato gini sai dai ya zube. A kar ka hana shi. In ƙauye ne kuma zai yi tsarnu, itatuwa da zai kafa ya ɗora danga a kansa. Gwafanni ake ce musu? Gwafanni da zai ɗora, zai zo ɗaɗɗaure kara. To tsarnu muke ce musu wayannan duka. To tsarnu wannan ba na danga ba ne? To in ya kakkafa su, kakkafa su, kakkafa su a nan, zai zo ɗaɗɗaure kara. Amma ba yadda za a iya yi shi sai a cikin gidanka. To ka ɗan ba shi wuri, ka ba shi dama wannan wurin ya samu inda zai tsaida, kada ka ce masa. To shi yasa yanzu da yake mutane ba ruwansu da abin da ya shafi addini da irin wayannan abubuwa, in kun sai fili kowa sai ya bar kafa kaza ko? Tunda ba za ka iya bari min ba, ni gwanda na bari, amma dai kam sai a bar lungun nan da ake haɗe wannan saboda matsalar gyara.
Musamman gidajen da suke ba su da layuka wadatattu, za ka samu yanzu kamar ginin da muka yi, an yi shi ne lokacin ba experience kowane iri. Gini na na ƙarshe, to cikin gidan wani ne, amma filin nawa ne. Ni ban ba da ƙafa 3 ba, shi bai bayar ba. Sai ya zo ya bayan gidansa kuma a wuri. Ni ma kuma ta wurin bayan gidana yake. Katangar tawa ita ba ta da, ba inganta ta ba. Tana tsaye shekara 10 ba filasta, ta yi ƙoƙari ko ba ta yi ba? Me za ta so yi? Sai ta daddatse, ta daddatse, tana son faruwa. Yanzu ya taya ma zan yi tukun yin gyaran nan? Kuma tsakaninmu ba layi kwata-kwata, sai an yi zagaye. Yanzu misali in ka kawo kayan aikin ma, sai dai fa ka kai shi ƙofan gidansa, ka nemi izini ka shigar da shi. In kuma ƙasa aka kwaɓa ƙofan gidanmu, kan a kai shi can da dare zai kusan yi. To wannan duk abubuwan nan mutane ba sa amfani da ilimin zamaninsu, kuma ba sa amfani da abin da suka karanta a musulunci. Da an yi riwaya na abubuwa duka abu ne mai sauƙi. Gini na zan iya fasa shi in shiga gyaran komai. To yanzu mutane za ka gani mafi yawa makwabta ba sa barin lungu, sai su haɗe. To ran da aka tashi aiki, ginin ɗayan kun ya faɗi, ya za wani ma Allah Allah yake ka fara shi, ka riga shi gini, saboda in ya zo kawai shi ya huta. To bismillah, bari ya faɗi mu gani. Sai ya zo kan matarka kuma yana aiki. Ko ba ku fahimta ba? Ya kamata mu samu wani abu. Muna ganin sai mutum ya zama ɗan boko. Ai ba wani ɗan bokon da ya fi wanda ya karanta addinin musulunci. Shi bokon ma fa ilimin musulunci suka sata fa a Baghdad. Ko ba haka ba? Bayan an yi yaƙin Tatar, aka zo aka sassace dukkan abun da yake cikin library na musulmi, suka ɗauke suka mai da shi ƙasashensu, suka je suka tarjame su daga larabci zuwa yarensu. Kuma suna ba mu, muna cewa kai, a gaishe ku turawa. Mun tausayi. Kada ka hana shi. Summa yaqulu Abu Hurairah, sai ya ce, mali arakum anha mu, wai me yasa ne wannan abun? Ka gani ko? Ba fa yau ba ne a ce. Wai me yasa nake ganin ku ba ku damu da irin wannan abu ba? Wallahi, wato ba sa so ake faɗan irin wannan magana. Wallahi la armiyanna biha baina aktafikum. Yace sai na dinga jefo muku irin wannan maganganun kan kafaɗan ku, wato sai na dinga jiyar da ku su. Ƙananan abubuwa da aka fitar da hannun annabi ciki complete. Ko ba haka muke ba yanzu? Akwai wasu al'amura da mu fa muna yin su ne yadda muka ga dama, ba yadda shari'a ta ga dama ba, yadda annabi ya koyar ba. Muna yin abu ne yadda ya mana a ranmu, haka muke yi. Ko da ko annabi ya yi magana saɓanin su, to wannan ba damuwar mu ba ne mu. Haka muka saba, haka muka tashi muka samu, to haka za mu. Ko ba ku fahimta ba ne? Sai yana ce musu kar ku yi wannan abun, mutane ko kula Abu Hurairah ba sa yi. Sai ce mali arakum anha mu'ridun. Wai me yasa na ga ba ku kula wannan abu ne? Kowa yana kawo da kai. Ce wallahi yana dinga gaggaya muku. La armiyannakum, la armiyanna biha baina aktafikum. Alkatif huna. Wato ibara ce zan dinga jiyar da ku wannan maganan. Don kalma in ka jefa ta kan kafada, me za ta yi da kafada? Kalma ce ka furta, me za ta yi wa kafada? Yana nufi zan dinga jiyar da ku kalman nan. Haddathani Malik an Amr ibn Yahya al-Mazini an abihi anna Dhahhaka bin Khalifa saqa khalijan lahu min al-Urayd. Wato Dhahhak ibn Khalifa ya tona wato wata kaman tafki haka, magudanin ruwa dai wanda ruwa yake gudu a ciki, shi ake ce masa khalij a Uraida. Fara da an yamurra bihi fi ardi Muhammad ibn Salama. Muhammad ibn Salama Maslama. Muhammad ibn Maslama sahabi ne, shi ma Dhahhak sahabi ne. To sai wannan ya toni magudanin ruwa, sai ya biya ta cikin gonan Muhammad bin Maslama. Muhammad bin Maslama babban sahabi ne, ya kai ga a hajin manzon Allah na bankwana, Muhammad bin Maslama yana tsaye, sai Jibrilu ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Jibrilu ya ce, ga Muhammad bin Maslama nan yana kallo na, ko sallama bai min ba. Sai annabi ya ce ma Jibrilu, ka san Muhammad bin Maslama ne? Sai na san shi mana. Sai ce ai bai ganka ba. Ya ce a baya gare ni. Mutum girman Muhammad bin Maslama ya kai Jibril ma ya san sunan shi.
Kuma zai zo ya ce gani na zo bai min magana ba, bai isa ba? Ya isa. Wannan shine Muhammad ibn Maslama, babban sahabi ne sosai, amma ba kwa jin sunan shi sosai. Amma yana da yomiyar da manzon Allah da yawa, yana da abubuwan da ya yi da manzon Allah na ban sha'awa, kuma babban sahabi ne radiyallahu anhu. Fa ba Muhammad, sai Muhammad ya ce ba za ka tona lambatun nan ya bi cikin gona ta ba kuma. Kaji ko? Ai mutum mutum ne duk inda yake. Har sahabban ma kaga ana dan samun tashin tashin, ana dan samun sabanin fahimta tsakanin su. Bari ku ji akai a zamanin Umar bin Khattab akai wannan. Fa qala lahu Dahaku, Dahaku ya ce lima tamna'uni, ya zaka hana ni ne? Wa huwa laka manfa'a, abin da nake yin nan kai kanka zai amfane ka, hana ni kuma cutar da ni ne, ta yaya zaka hana ni? Tashrabu bihi awwala wa akhir, ce zaka shayar da dabbobinka, zaka shayar da gonanka awwala wa akhir. Sannan kuma bari wa bar wannan da me zai cuce ka in yabi ga zai amfane ka, ni kuma bin ya fita din shine amfani gare ni, barinsa bai fita ba cutarwa ce. Kamar wani ne ce zai zo tona lambatu ya fita ƙofar ce sam ba zai tona a ƙofar gidanka ba. Ya ce me matsalar ka kai? Ni zan tona, ni zan zo a daure da bulok, me naka ciki? Ja ba za a yi ba, ai ƙofar gidana ne, ba ana yi ba haka kawai a ta ce wallahi san Allah baran ba za a yi ba, ai ta bugawan duniya ba za a yi ba kuma. To sai ya ce kai ba wani cutarwa ta tare da wannan tonon lambatun da zan yi, ni kuma zai cuce ni a matsayin kuma dan uwanka nake, ta me ta yaya za ka hana ni ne? Kun ɗauka ya gamsu? Bai yadda ba. Fa aba Muhammad, sai ya bi abunsa, ba yana da iko ba. Fatakallama fihi Dahaku Umara bin Khattabi, Dahaku sai kai karan shi gun Amirul Mu'minin. Fada'a Umaru bin Khattab Muhammad ibn Maslamata. Umar ya ce wa Muhammad zo, gashi gashi abin da Haku ya ce mini kai. Ya ce eh mun yi, ban yadda ba. Fa amarahu an yukhalliya sabilahu. Umar ya ce ya shi, sai ce a ba zai yi ba. Sai da gaske na kar ku ɗauka irin wato irin wayannan abubuwan a cikin mu kaɗai suke faruwa. Ai su ƴaƴan adam ne suke yawo a bayan ƙasa. Allah ne ya ɗaga darajar su har muka kallon kan wasu mala'iku ne, amma ƴaƴan adam ne. Abun da yake samun ka na bashariya yana samu su. Gazawa takan samu mutum, amma cikar tafi yawa. Abun da ya sa kamar Ibn Abdul Barri yake cewa Ibn Musayyibi ya ce sahabban nan wato kyawawan sun fi yawa akan kusakuransu. Saboda haka na me zaka shagaltu da magana akan kuskuren mutum alhalin wanda yake ba kamar yadda muke yanzu ba. Yanzu mutum yana da kyawawa 80, in yayi laifi 5 to an dinga zance akan 5 ɗin, an mance masa 80 na alkhairin ne. Sharrinsa guda 5 sai ya rufe idon mutane gaba ɗaya har ma a yi banza da shi. Ba haka muke ba jama'a? To ba haka ake yi ba. Wannan ba Allah ma bai yi alkawarin sai wanda ba shi da zunubi yake zuwa aljanna ba. Ko akwai? Wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Ashe akwai. In an ɗora zunubi da lada, lada ta fi yawa. Muna tare? An ɗora akan kilo, zunubi ya fi lada yawa. Ba zunubi zai ja ba? To nan aka tafiya wuta. Amma idan aka ɗora zunubi, aka ɗora lada, sai lada ta yi rinjaye. To yin rinjaye ya tabbatar da ba zunubi ne? Akwai mana, rinjaye sa kawai aka yi. Abu biyu ba ma ankara da shi, da wannan abu da kuma misali idan mutum ya yi laifi aka masa hukuncin kisa, sai a bi ana ta damuwa, kuma dukkan mun nan hukuncin kisa ne aka mu. Ah, waye ba sa mai ajali ba? Ina sa hukuncin kisa kan sa rana ne kawai. To kai ma da rana kawai sani ne baka yi ba, in ma kusa ne in ma nesa ne dai baka sani ba, amma ya akwai hukuncin kisa tun da aka haife ka aka rubuta ma hukuncin kisa a hadisin Ibnu Mas'ud, ko kun manta? To sai ya ce masa ba fa zai yi magudanin ruwan nan ba a ƙofa a cikin nawa haɗi. Faƙala la. Faƙala Umar, Umar ya ce lima tamna wa akhaka ma yanfa'uhu wa huwa laka nafi'un? Ta ya za ka hana ɗan uwanka abin da zai amfane shi, alhali kai ma amfanin naka zai yi, shi ma zai amfane shi, ya za ka hana shi?
Aga Umar ma ya faɗi irin abin da Dhahak ya faɗa. Zaka shayar da gona, zaka shayar da dabba, shine suka ce awwalan wa akhiran. Wa huwa la yadurruka, alhali kuma da mai zai cutar da kai don ya bi wuri? Muhammad ya ce wallahi ba zai ba. Kaga an gama kenan. Sai rantsa da Allah ma ba za a yi ba, ba maganan ba za a yi ba kawai ba, wallahi ba zai ba. Me ya faru? Umar ya ce wallahi la yamurranna bihi wala ala batnika. Ya ce to shikenan, yanzu ka iso, ni ma fa yanzu ka iso inda zaka bata min rai. Na rantse da Allah, kuma yana shi shugaba ne wannan, na rantse da Allah in ya kama akan cikinka zai toni wannan lambatun nan sai ya tona, ba maganar filin ka ba. An wuce wurin ko ba wuce ba? To fa amarahu Umar ay yamurra bihi. Umar ya ce kai, je ka aikin ka. Wannan approve daga gwamnati kenan. To in ji wata magana kuma. Wato da yake yana da haƙƙin mallaka ne, sai aka kira shi a babin shawara, aka ce to wane, abun da wane yake neman yin nan ba wani matsala ce, kai kuma ba wani cutarwa, shi kuma amfani ne gare shi, zai amfani dan uwanka, bai cuce ka ba, na me zaka hana shi? Sai ce ba za a yi ba. Yanzu shi abun da sauƙi ne. Sai ya ce to an gama, approve. Ba magana filin ka ba fa, ka kwanta ya zama cikin ka za a huda ya bi ciki ya wuce, to sai an yi. Wato wannan aka ce masa mubalaga. Umar baya nufi a kwantar da shi, shi ma baya nufi, mai wancan lambatun ma baya nufin haka. To wannan abu da gwamnati idan suka ce za su yi wani abu mai amfani, misali kana da fili a unguwa haka, ka bar fili, kai baka gina ba, kai baka yanka mutane matsakaita ƙarfi sun saya sun amfani, fili na zaune kawai kamar filaye cikin anguwan mun nan. Yanzu don gwamnati ta zo ta ƙwace, sai ka ce kuma a cuce shi. Wa cuce shi? Wa ya fara cutan mutane? Zaman filin na a cikin anguwa ba komai ɗin nan, aƙalla dai kam hatsari ne. Haka ne, ɓata gari za su iya zama ciki, macizai za su iya zama ciki, duk wani abu mai cutarwa zai iya zama ciki, domin saboda wuri ya riga ya rayu, sai wannan wuri ne kaɗai ya rage. Kai aƙalla ya yi ciyawa, sauro su dinga taruwa kawai, ba cutar da mutane ba ne? To wannan ana karɓa. Kun ga inda suka same shi? Za ka same shi a constitution, amma wallahi a nan suka ɗauka. Istinbadi ne, nan suka ɗauke, har su turawan kansu nan suka ɗauka. Istinbadi ne. Amma abin da suke cewa sai in zai zama maslaha amma. Menene maslaha amma? Za a yi abun da dukkan mutanen area za su amfana da shi. To wannan kam ba kotun duniya da za ka kai shi ka ci nasara kansa. Don za a tambaye ka shekara nawa da ka mallaki wannan, shekara 20, me kai? Ba abun nan. Ba ka da iko yi, sayar mutane masu iko. Ba da lokaci, ba da buƙata. To akwai mabukata. Ka cuci mutane, kai kuma yanzu sayar da mutane, mutane in sun saya kam me zai cuce ka? Ba riba za ka samu ba, yadda ka sayar nan za ka sayar? A tsaga a sayar wa mutane su yi kiwo. To wannan ya halatta a yi shi, saboda maslaha amma suke ce masa. Umar ya umurce shi ya je ka yi abunka. Ya ba Dahhaku approve ko bai bayar ba? Ba yana son mu je ƙarshen babin ne ko ba zai ba? Na? To akwai lokaci ko? حدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال: كان في حائط جده ربيع، ربيع لعبد الرحمن. Wato rabi' kaman tafki ne wanda zai damuna ce zai bashi daman tara ruwan, ko wannan ba shi ne aka ce masa tafki ba? Kaga dam dai ai ruwan masnu'i ne, aiki ne aka yi masa. Amma wannan idan wuri ya zamana ya yi ƙasa, idan aka yi ruwa zai dinga taruwa ne, to shi ake ce masa rabi'u. To Abdurrahman dan Aufu yana da rabi' irin wannan tafki. Fa arada Abdurrahman ibn Auf an yuhawwilahu ila nahiyati min al-haid, sai ya nufi canza masa wuri a cikin gonar tasa ce, amma ya nufi canza masa min aqrabi, wa ba tafki ba nashi ba ne, amma inda yake yayi masa nisa, ba zai samu daman janyo ruwansa ya amfani da shi ba. To sai ya nemi canza mai mazauni, alhali ko ba nashi ba ne ko? To bari ka ji ya za a yi. Don shi kuma zai fi amfaninsa ne, hiya aqrabu ila ardihi Famana'ahu sahibul ha'idi, mai gonan sai ce a ba za a yi haka ba. Fa kallama Abdurrahman, Abdurrahman sai ya Umar bin Khattab magana akan wannan. Faqada li Abdurrahman bin Auf an yuhawila. Umar ya ce ka je ka canza shi. Me zai da shi yana zaune haka? Tafki ne yana zaune, ba kanka yake ba, gona kake da shi, ita gona yake da ita. In ya kai shi can cutar ya da me ya cuce ka? In ya kaurar da shi da me ya cuce ka? Ko kuma in ya fasa masa hanya yana shiga gonarsa, cutar kai da me ka cutu? Tun da babu maslaha amma kenan. To sai zamana Umar bin Khattabi ya masa izini, kawai sai ya je tsaga ba da izinin mai shi ba, saboda yanzu ya fita daga cikin haɗin. To a ƙarƙashin wannan ne, don an yi irin wa'annan qadaya fiqhiyya a zamanin Umar da yawan gaske, saboda shi bai yadda a cuci na ƙasa ko a yi ta bunƙasa na sama ba, a balancing ake yi. Haka gwamnatin sai tafi. Sannan kuma gwamnatin Umar ɗin ai ya yi tsayi sosai, ya yi tsayi, shekara 10 ya yi. To kaga abubuwa za su faru da yawa. To shi yasa za ga duk sanda aka zo magana akan ko adalci ko jayayya akan mas'ala a musulunci da za ga mafi yawa daga na manzon Allah to na Umar ne. Me dalili? Abubakar radiyallahu anhu shekara 2 ne kacal yayi. To a shekara 2 bai samu daman bunƙasa ayyuka aka shimfiɗa su da za a rubuta ake ɗaukan hukunci kansu ba. Kun ji wannan? Wa ya zo bayan shi? To Umar ya zo a bayansa ya yi shekara 10 da wata 11 da kwana 13. Kaga ai abin nan tenuwa ta yi tsayi sosai. To ana ake samu irin wayannan abubuwa. Za ka ji mafi yawa in an tashi sai aka ce ai zamanin Umar an yi abu kaza, zamanin Umar an yi, saboda tsayi na.
Za a yi kiyasin ko kamar ko ba na NEPA ma za a kiyasin mutum ya kawo ya kafa saboda buƙatarsa. Sai wani wanda suka fara su ja su kuɗi da kansu misali.
Eh, mukhtalif wal amru mukhtalif. Shi wannan sayowa yayi da kuɗi maƙudai, haka ne? To idan ya ce za a yi negotiating, a tattauna a fahimci juna, ka kawo kuɗi, tunda da kuɗi na saya, sai ka ɗauka kaman ka saya ne a gona, kuma zai ɗauki adadin abun da ba zai cuce shi ba, don muna babin la darara wala dirara. In ya ɗauko, duk mutanen anguwa suka ce ai haƙƙinmu ne, wa ya ce muku haƙƙinku ne? Ai ba haƙƙinku ba ne, nasa ne. Abu ne wanda ya zama na gwamnati. To wannan ai baka gani na gwamnatin kowa ma ja yake. Amma misali wanda suka sayi bane ɗin nan, ka je ka ce za ka hau saboda kar ya cuta, kar ya hana tafki, a wannan ba haƙƙin ka ba ne. Wancan ai tafkin Allah ne ya yi shi, idon ruwa Allah ne yake yi shi. Idan gwamnati ta yi maslaha amma kowa yana da damar ya zo ya hau, sai dai kuma in kun yi transformer yawa fa, ba akwai darar ba, to nan ma sai a rage mutane. To mu kuma abin da ba a yi kenan, ban jin ƙasar nan kayan jima'a yau shekara ya fi 70 ba canza shi ba, ballantana magana. A yanzu ne zama na yan kasuwa, yanzu ne da al'amura suka kyau na al'amura sun yi kyau sosai yanzu a ƙasar mu. To na ƙarshe zan kwana nan ne, qada'u fi qasmil amwali. Mai wuri in ya yadda a yi maslaha amma za a yi cikin ruwan sanyi, in ya ƙi a ƙwace, ba to ƙwacewan za a fara da shi ba, za a tuntuɓe shi ne akan sayarwa. Kun fahimta? Ka sayar mana muna buƙata, ce ba zan sayar ba. A'a, to ka ba wa al'umma, tunda wataƙila ba sayarwan kake so ba, kana so ka yi fi sabilillahi, to ka ba su fi sabilillah. Sai ya ce me? Ya ce ba zai bayar ba. To ya abin da za a yi? To ƙwacewan za a yi. Shin idan aka ƙwace za a biya shi kima? Ina za a biya shi kima? Ko ba ku gane ba?
Ba wai ƙwacen kawai za a yi, za a ba shi ƙiman abun da aka ƙwace, tunda bai so sayarwa ba, ai har ba shi ƙiman ma ba cikin son sa ba ne. To a taƙaice dai, a taƙaitar da ɓata mai rai a wajen mayar masa da ƙima, kawai an ƙwace ne, yanzu an mallake shi. In kuma kana so ka yi wani abu, to ka zo ka yi abun yanzu mu gani, wannan ma dama ce. Amma dai kam tun da filin kan nan yawansa ya kai mita kaza, to muna buƙatar mita kaza kuma don maslaha ta al'umma, to wannan ka ya zama wajibi a karɓa. Mafhum? Amma za a ba shi ƙima. Ya faru a zamanin Sayyidina Umar. Gida ne ya shiga cikin masallaci. Don kaga ba a fara a zamanin Sayyidina Abubakar ba wani abun da aka yi wa masallacin Annabi, ba gyaran komai, komai ba canza a masallacin Annabi, yadda yake haka ya tafi bashi. To mutane kuma ai sun ƙaru da abin nan Sham ba musulmai ba ne, yanzu sun zama musulmai. Palestine ba musulmai ba ne, sun zama musulmai. Haka ne? To an fara shiga cikin ƙasashen Syria, za su zo Madina ko ba za su zo ba? Ma'aikatan gwamnati sun fara zuwa, masu aikin ƙwadago sun fara zuwa, gari ya fara cika. Masallacin zai isa mutane? To tunda ba zai ishi mutane ba, ya za a yi? Ina duke da a lokacin suna da sakafar underground ko upstairs, ina dukiyar da za a upstairs ne? To yanzu abin da za a yi, sai dai a sayi gidajen mutane a ƙara wa masallaci. An zo ana saya, ana saya, har aka zo gidan baffan manzon Allah, wanda annabi yana cewa wannan fa dan tagwai ne na mahaifina, saboda haka kowa ya shiga hankalinsa, kowa ya shiga taitayinsa akan baffana. Baffana ammun nabiyyi sinu abihi, haka ya cewa baffan manzon Allah ne, kuma ai dan tagon mahaifinsa ne, wato shaƙiƙin mahaifina ne. Saboda haka ina kiran ku da kada ku rena shi, ku ba shi girma. Wannan wasiyar da annabi ya sa bai akan Abbasu dan Abdul Muttalib. Umar yana ganin girman Abbas. Gidan Abbas ya zo layi, aka kira Abbas. Abbas dan Abdul Muttalib, to bismillah, lokacin daur ja dauruk, layin ka ya zo, ga gidanka ya shiga cikin farfajiyar inda muke so mu fara da masallaci. Ga zaɓi, ko ka ba wa Allah, ko ka sayar, ka sayar wa baitul mali, ko kuma ka yi kyauta. Ka san akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Abbas ya ce gidan nawa? Ya ce to ba zan yi ko ɗaya ba cikin su. Ya gaya wa? Ya gaya Umar. Umar ya ce to na ji, amma ɗayan biyu, ɗayan uku nan sai yi. Sai ya ce a to ba ce kenan sunansa. Sai ce a ba ce ba. Umar ya ce to ka san me, ka kai ƙara na. Ya ce zan ko kai. Shi yana shugaban ƙasa, ai alƙali na gaba da shugaban ƙasa. To ya ce to zan kai ka gun waye ne kam? Ubayyu ɗan Ka'ab. To Ubayyu ɗan Ka'ab, Umar yana ganin girman Ubayyu kamar yadda ake ganin girman ba da za a zo a murɗe a karɓe shi ba ne. Ya ce to ahlan wa sahlan. Sai gashi an bashi sammashi a rayuwa mai daɗi, aka ba shugaban ƙasa sammashi, kuma shi zai je ba ya je ya amsa tambayoyi. Sai ga Abbas ɗan Abdul Muttalib, Allah ƙara masa yadda, Umar, Allah ƙara masa yadda, da Ubay ɗan Ka'ab, an haɗu an kai ƙara. To ba da labari me yake faruwa? Sai ya ce to ka zai san gidan Abbas? Ya ce na sani. Ka ga da irin kuma matsewa da masallaci yayi, kuma muka ga lokaci yayi da zai yi abu uku. Ya shimfiɗa masa abin da ya shimfiɗa wa Abbas, ga Abbasu na ji ana maimaitawa. Sai Ubay ya ce, shi kuma ya ce ne, sai ce bai yadda ba, ya ce bai yadda ba. Sai ce eh, yana da wannan dama. Sai bai yadda ba. Kuma ya ce yana da dama maslaha amma, sai ce yana da dama, sai dai a cikin yarjejeniya, in ba zai sayar ba Bai tashi sayarwa ba. Ka san ai abu ba dole ba ne a saka dole ka sayar. To ban tashi sayarwa ba. Sannan kuma kyautan in nace zan bayar yanzu ba ni na tashi ba. Da na fi sabilillah ya fi son tsafta dama shi. To ban yi niyya ba. Wannan kuma ban tashi ba. Umar ya ce abin da ka yi Ubay ban gamsu ba. Sai dai in za ka min dalili kwarara. Sai ya ce to dalili na da kunnen nan nawa. Na ji manzo Allah yana ba da labari akan Suleiman ɗan Dawud. Na san dai Suleiman ɗan Dawud ya fi ka tsarki. Umar fa ake wannan magana. Kuma ya fi ka cikakken iko da mulki. Suleiman ya mulki duk duniya ne, ba kai ba maganan musulmi kake. Sai shi da ɗair da kuma mai jibal da aljani duk Allah ya mallaka mishi, kai kuma Madina ne da mutane. Ya fi ka ƙarfin iko ko bai fi ka ba? Ya ce to wani talaka yake da fili a Baitul Maqdis, kan Suleiman bin Dawud shi ya gina Baitul Maqdis. Wani talaka ne fili sa irin wannan waƙiyar ta faru, sai Suleiman bin Dawud alaihi salam ko alaihi salam ya so ya ƙara wa Baitul Maqdis girman wuri. Aka tashi kuma za a gina wani abu a wurin, sai suka yi farashi. Suleiman sai wancan mutumin nan ya me za ce ya tsawwala ya ɗura wa filinsa kuɗi. Suleiman ɗan Dawuda yana ganin rabin su ma filin bai kai ba, sai ya ɗauki kwata cikin kuɗi ko rabi sai ya bashi. Shi a nufinsa Suleiman wannan wurin ai ko kazan ma ya isa. Wasu ka ce a wani lafazin ya ce sauran suna bashi ne kansa. Sai aka zo aka fara gini. Ka san su a masu birkilolin su aiko aljani mana, aljani za su ba bayi ba ne, aljani suke yi. Aljani in sun yi ni aiki, yan adam sai sun yi wata 10 wasu ba. Injiniyoyi ne na ƙarshe. To in sun yi ni suna gini, kashe gari sai a zo a samu ginin gaba da ya zube. A'a, a zo a duba, sai a ɗauko shi injiniyan a zo a yi ta masa me za a ce zargi. Na ce ya za yi kaza kaza, ai baka yi kaza kaza ba ne, ashe ba san inda matsalar take ba. Sai su sake gini ko su yi ni suna yi, gobe kuma samu ya rushe. Sanda Allah ya yi wahayi kan Suleiman ɗan Dawud, ya ce masa Suleiman, ƙasa ta wace wacce ake gini kanta da wacce ake ginawa, kuma sai da izini na yake tsayawa. Ni ko ba na yadda da amini abu cikin zalunci. Allahu akbar. Saboda haka sauran kuɗinsa in riwayar bashi ne, ka ɗauka ka mayar mai sannan in tsaye da gini. In riwayar ya ma tsada a farashinsa, kaga abun da za ka mini ni, in ji Allah fa, akwai abun da zai tsada a haƙƙina gare ka, to ka bari kawai. Saboda haka ba zan tsaye da shi wannan ginin ba. Suleiman ɗan Dawud alaihi salam ya tuba ga Allah, ya ɗauki sauran canji ya fawa mai fili. Aljani suka yi aiki, sai gobe gashi a tsaye. Sai Allah bai yarda ba. To shi yasa malamai suka ce to fa sai da ba da ƙima akan wancan suka ɗauka. An ƙwace fili, ya to a biya shi kuɗin shi. Filin nan zai kai kuɗi kaza yau, ba ranar saye ba, ba abun da yake kan takardarsa ba. Yau nawa ake sai da shi? Miliyon 100 ne, to ba shi miliyon 100. In ka ba shi miliyon 100, kaga ka sa shi tilas sayarwa bai tashi ba. To wannan kuma shari'a ta yadda ka sa shi don saboda maslaha amma ta fi ƙarfin maslaha khassa. Akan wannan ne ake za mu takaita insha Allah ta'ala anan, sai sati na gaba ko sai Laraba dai ko na babin na.
Wani kayan da nake gida in ba ga in mutum bai ba maƙwabcinsa ba, shin ya saba ma Allah ne ko kuma cikin imani ne?
Wato wannan abun dama ya shafi ikramul jari ne, da annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. To akan wayannan haqa'iq ne da ake ce musu ashariya wa mu'ashara ce, domin kai in ka hana shi Ba wai wani ƙwaƙƙwaran zunubi za a rubuta ma ba. Inna ma dai kai baka ba da haƙƙin jar ba, allazi yu'addi ila naqsil iman. Da kana da imani cikakke, ai ba za ka yi ba. Kuma wannan shine wasiyar da Annabi ya ce mu girmama su. Na daga cikin girmama makwabci, ya nemi abin da bai fi ƙarfinka ba, kuma ba zai cuce ka ba, ya kuma zai amfane shi, ka bashi. Mun fahimta? To yana cikin haqa'iq ne wanda kuma dama an ce za a ba su haƙƙin su, za a sauke musu haƙƙi, suna da haƙƙi ko? Ai makwabci na da haƙƙi akan makwabci. To wannan yana daga cikin haqa'iq wanda suke allazi yata'allaqu ala zimmatil jari, wanda dole ne sai ya sauke su. A babin zai zama wajibin wujubul mu'asharati ne, ba wujubul da in yayi yawa kuma zai kai ga ma a rubuta masu zunubi. Don saboda na daga cikin tawayar imani ne, na daga cikin rashin girmama shi ne, na daga cikin rashin bashi haƙƙinsa ne. Za ta tambaye shi haƙƙin ko za ta tambaye ko ba za ta tambaye ka ba. To wannan shine abin da zan iya faɗa bisa ga hasken wayannan nasoshi guda biyu da muka ambata yanzu. Allahu a'lam. Na'am.
Idan mutum ya yi noma, a samu kuɗi da zai kai. To lokacin da amfani ta yi, za ka iya fidda kuɗaɗensa ne wannan tabarru'i da zai fidda zakka ko zai ba wa?
Wato kaga matsalar nan an tambayi Professor Magari kanta ya amsa, aka tambayi Malam Bakar Mudaddun na ji biyu. Matsala ce ijtihadiyya jama'a. Duk sanda kaga an yi abu ijtihadi ne. Ijtihadi mai shi ko yayi daidai ko yayi kuskure ne. Ko ba haka ba? Kuma asali wa atu haqqahu yawma hasadihi kadai Qur'ani ce. A ba da zakka ranan girbi in maganan gona ne. Sannan ana har yanzu atu haqqahu yawma hasadi ana maganan wanda zakkarsa ta cika ranar hisadinsa kenan. Misali shekara ka ta zo, to kar ka ƙara ka bayar. Wannan ba shi nassi abin da ya zo ba? To ta yaya za a bayar? Suwa za a bawa? Allah ya faɗi suwa za a ba ko bai ce ba? Haka ne? Amma ta wace kaifiya za a bayar an faɗa? Babu. Shi yasa wani zai iya tsoma baki da nasi wa zai sai magana. An faɗi suwa za a bawa, an faɗi yaushe za a bayar, haka ne? Aka ce idan shekara ta kewaya, dukiyar taka ce kai kaɗai, nisabi ko ya cika, haka ne? Ko ba yana sharuɗan ba ne a kuɗi? Gona kuma ran da ka girbe. An faɗa mana lokuta na bayarwa. Aka ce kuma inna masadaqatu lil fuqara'i, wancan kuma an gaya mana suwa za mu ba. Me ya rage yanzu? Kaifiyar bayarwa. Haka ne? To kaifiyar bayarwa ƙofa ce ta ijtihadi. Wannan zai ijtihadinsa, in ma ya zama ijtihadinsa daidai ne, in ma ya zama ijtihadinsa kuskure ne. Sannan in mun duba a da can, mu dai nan mun tashi mun samu dabbobi ne suke kwana iya gonakin da muke so mu yi noma, sauran dajin ba ruwanmu da shi. Haka ne? To daidai inda dabbobin kaɗai muke son kawai mu iya abin da yake isan mu, za mu sa dabbobi su kwana, ba takin zamani. Haka ne? To sai dabbobi su kwana, sai wurin yayi ƙarfi, muna ce masa konal. Wurin yayi ƙarfi, ɗan ƙaramin wuri sai ya ishe mu. Nawa muka biya? Ko sisi ba mu bayar ba. Dabbobinmu ne suka kwana cikin gonan mu. Wace mu'una ce muke da ita a wurin? Kun fahimta? To ba mu yi komai ba. Zamani na tafiya. An daina maganan amfani da kashin dabbobi. An koma ana amfani da takin zamani. Takin zamani akwai lokacin da ni ɗin nan na same shi a jeji yana tare, sai dai ruwan sama ita dukansa har ya daskare a wurin. Akwai takin da muke sawa auduga a lokacin. Wannan takin ma in ka sa shi har shekara mai zuwa kana kallon ƙwayansa yana zaune, bai ɓata ba. Muna sawa gonan da muke so a yi auduga, lokacin auduga ake yi. Kyauta ake bayarwa. World Bank take kawo takin, gwamnatin federal government ta kawo, har ku rasa yadda za ku yi da takin. Muna ji? Ana zuwa, ana zuwa dai ana tafi. Har ya zama takin zamani yanzu saya ake yi. Amma siya ake bai taka kara ya karya ba. Haka ne? To gashi bari in takaita. Yanzu takin zamani kowane buhu ɗaya 60,000 ne. Akwai na 60 zuwa ƙasa. Haka ne ko ba haka ba jama'a?
To, tayyib. Ina so na yi hekta 10, buhu nawa zan siya? Ɗaya? Na nawa zan siya? Wannan shi ke masa galla. Kun ji wahala, wahalar da aka yi wa wuri. Wannan shi wannan profesan ijtihadin sa ne akan maganan kalla. Kun fahimta? Kuma ai cewa shi ma yayi da wani suka tattauna, yace ya gamsu. Ba fatawarsa bace da ya buɗe bakinsa, wanda yake so ya koma kan audio ya ji. Yace wannan mun tattauna da wane, kun ji ko ba ku ji ba? Yace amma ko na gamsu ƙwarai. Kun fahimta? To ya kamata mutane a yi insafi, kowane abu a yi shi da adalci. Da ya ce yau ya yi isdarin fatawa kaza, haka za a yi. Kun fahimta?